Matasan al'ummar Ijo ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministan birnin tarayya Abuja. Jam'iyyar APC ta yi watsi da yunƙurin tsige gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, Datti Baba Ahmad, ya ce za su sake tarbar Peter Obi idan ya koma jam'iyyar bayan rasa tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyan da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Ƙungiyar matasan al'ummar ƙabilar Ijo ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sauke ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Shugaban ƙungiyar Alaye Theophilus da ya bayyana hakan yayin wani jawabi da yake yi wa manema labarai a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Mr. Theophilus ya kuma yi Allah wade game da yunƙurin 'yan majalisar dokokin jihar na tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Shugaban ƙungiyar ya ce mataki ya saba muradun al'ummar jihar mai ɗimbin albarkatun man fetur. A ranar Alhamis da ya majalisar dokokin jihar ta sake ƙaddamar da yunƙurin tsige gwamnan jihar. Ba wai wannan ne karo da farko da ake kiran a sauke ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike daga muƙamin nasa ba. Ko a 'yan kwanakin nan, sakataren jam'iyyar APC da ƙasa ya yi kira ga ministan da ya ajiye muƙamin nasa sakamakon zarginsa da yin katsalandan a harkokin jam'iyyar APC a jihar Rivers. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta yi fatali da yunƙurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar suke shirin yi. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC ta fitar, ta ce duk da cewa tana girmama cin gashin kai kan 'yan majalisar dokokin, amma ba za ta amince da yunƙurin tsige gwamnan jihar ba. A ranar Alhamis da majalisar dokokin jihar da ke kudu maso kudancin Najeriya ta sake yunƙurin tsige gwamnan jihar da mataimakiyarsa saboda zargin su da laifukan da suka saɓa wa ƙa'idojin aiki. Jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta bayyana shirin ta matsayin tayar da hargitsi a jihar. APC ta kuma yi kira ga mambobin majalisar dokokin jihar da su kaucewa duk wani yunƙuri da zai jefa jam'iyyar cikin rikicin siyasa. A watan da ya gabata daidai, gwamnan jihar Fubara ya koma jam'iyyar APC bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Tun a bayan zaɓen shekara ta 2023 ne jihar mai arzikin man fetur ta faɗa rikicin siyasa sakamakon saɓani da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya samu da ministan birnin tarayya Abuja, wanda shi ne tsohon gwamnan jihar ta Rivers. Rikicin ya ci gaba da ƙamari, lamarin da har ya kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar tare da dakatar da gwamnan jihar har zuwa tsawon watanni 6 a shekarar da ta gabata. To wannan kenan. Wanda da haka za mu dawo da jihar Jigawa wajen taron addu'ar zaman lafiya da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi, wanda Bashir Ibrahim Bango, mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, yake ɗaukar nauyin shiryawa da kuma gudanarwa. Inda a wajen wannan addu'a muka jiyo amarsu ta ango Aisha Umar Kwalau, wacce ita ce ta wakilci mai gidan nata a yayin wannan addu'a kuma ta jagoranci mata.
Allah, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana da kanka. Ya Allah, ya Ubangiji, dan haskenka, dan haskenka abarka, dan hasken Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya Allah, Allah ka dafa wannan bawan Allah, gwamnan matasa. Ubangiji Allah ka bashi abin da yake nema. Allah ka raba shi daga sharrin mutum. Ubangiji Allah ka shirya masa zuri'o'insa. Ubangiji Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Ubangiji Allah ka bashi abin da yake nema duniya da lahira, domin mutum ne mai taimakon talakawa, mai taimakon mutane. Duk inda suka zo zai taimaka musu da ikon bi izinin lahi. Don haka muna ƙara yi masa godiya, muna ƙara shi masa albarka. Ubangiji Allah ya kare iyayensa. Ubangiji Allah ka dawo mana da Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Ubangiji Allah ka dawo mana da shi. Allah ka dawo mana da shi. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya kare ka, domin duk abin da kake yi kana yin shi akan daidai. Don haka mune maka addu'a, Ubangiji Allah ya kare ka daga sharrin mai sharri. Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya saka ma da alkhairi.
Aisha Umar Kwalam kenan. Bayan kammala jawabinta ne, ita ma Khadija Muhammad Birnin Kudu ta gabatar da tata addu'ar.
Ga mu yau ma mun taru kamar yadda muka saba taruwa ko da yaushe a gidan gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango. Mai taimakon al'umma. Allah ya taimake shi. Kamar yadda yake taimakon al'umma, Allah ka taimake shi. Allah ka shirya masa zuri'ansa. Allah ka taimake shi da taimakonka. Ya Allah ka buɗa masa. Allah ka buɗa masa ƙofar samu masu albarka Allah. Ya Allah ka taimake shi da taimakonka Allah. Allah ka rufa mai asirinsa duniya da lahira. Allah ka taimaki gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar Namadi Dan Moɗi. Wannan gwamna Malam Umar Namadi Dan Moɗi, Allah ka saka masa da alkhairi abin da yake yi. Allah wannan tafiya da ya, Allah ka dawo mana da shi lafiya. Allah ka dawo mana da Injiniya Magaji Da'u. 4 plus 4 2020 27, Allah ka dawo mana da shi, Allah ka dawo mana da shi. Allah ka taimake mu, dawo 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 dawo. Allah ka taimaki gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Moɗi. Allah ka taimaki al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Allah ka taimaki dukkan zuri'ar musulmai baki ɗaya. Allah ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka.
Bayan sun ja bakinsu sun yi shiru, mai shiryawa da ɗaukar nauyin wannan addu'a, Alhaji Bashir Ibrahim Bango mai lakabin gwamnan matasa, shi ma ya miƙe domin yin addu'ar zaman lafiyar da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa.
Da niyyar wani addu'o'i da muke yi bisa ƙasar mu, jihar mu, ƙananan hukumomin mu da musulmin duniya baki ɗaya. Musamman gwamnatin jihar Jigawa mai tarin albarka ta Malam Umar Namadi Dan Modi, irin abubuwan da yake na alkhairi, Ubangiji Allah ya tallafa masa. Allah ya shiga al'amuransa. Allah ya taimake mai taimaki rayuwar mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi duniya da kiyama. Da girma gwamnan jihar Jigawa ya yi tafiya, yadda ya tafi lafiya da kudur-kuduran da ya tafi da shi da niyyar ci gaban jihar Jigawa, Ubangiji Allah ya bashi nasara. Yadda ya tafi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Ubangiji Allah ya sa fitar da zai hutu ya dawo da karuwar jihar Jigawa. Allah ya albarkaci tafiyarsa ya dawo da shi lafiya. Ubangiji Allah ya sanya albarka cikin lamarinsa. Allah ya taimake mu. Allah ya raba shi da sharrin mutum, aljan, tsotsayi da asara. Zaɓuka da suke tahowa na 2027, Allah ya sa a yi lafiya a jihar Jigawa a gama lafiya. Dukkan abin da zai taimake mu, Allah ka kawo mana shi. Allah ka haɗa mu da masoyanmu. Allah ka nisanta mu da makiyanmu. Allah ka shiga al'amuranmu. Allah ka tallafa mana. Allah ka taimaki rayuwarmu. Kowa da ya zo gunnan bukatun sa alkhairi, Allah ka biya masa. Allah ya taimaki musulunci akan kafirci a duk inda yake a faɗin duniya. Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu. Allah ka dawo mana da mai gidanmu Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Ubangiji Allah ka dawo da shi 2027. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san bawan Allah nan irin abubuwan da yake na alkhairi da kuma taimakon al'umma da yake a karamar ko Birnin Kudu da Buji. Wannan yasa ba za mu manta da shi ba. Allah ka haɗa shi da masoyansa. Na nesa su matso kusa, na kusa makiya su nisanta. Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsa da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi. Domin tsakaninsu amana ne, tsakaninsu yarda ce, tsakaninsu mutuntawa ne, domin kowa mai taimakon mutane ne. To duk wanda yake taimakon wani, Allah zai taimake shi. Allah ya shiga lamarin mu, Allah ya amsa.
Alhaji Bashir Ibrahim Bago kenan mai lakabin gwamnan matasa. Bari mu shiga fagen siyasa domin jin yadda cikuburɗa ta fara ɗaukar zafi da kuma musayyan miyau a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda a shirinmu na yau muka karɓi baƙuncin Yakubu Abba Waza.
Kamar yadda maganganun al'umma suka fito daga karamar hukumar Birnin Kudu, tabbas mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa, ba maganar a riƙa nuku-nuku ana kamo can, kamo can, kamo nan, kamo nan. Wallahi directly mai girma sakataren gwamnati da kai ake. Mai girma sakataren gwamnati, Allah ya kawo wata dama da ba yanda za a yi a wannan tenuwa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moɗi ya rufe ƙofa da mutum ɗaya, da mutum biyu, da mutum uku a ce babu kai. Allah ya baka daraja, Allah ya kawo lokacinka. Mai girma sakataren gwamnati, a yi amfani da wannan damar a zo a taimaki al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa, duk wani babba ƙoƙari yake ga ya gyara karamar hukumarsa. Wallahi mai girma sakataren gwamnati, yanda Allah ya sa ka kware a siyasa, kake dan siyasa wanda tun kan haife muke jin labarin siyasar ka, ya kamata a ce wasu ƙananan hukumomin ba sun amfana da roman demokaradiyya irin taka. Amma mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa, Hukumar Birnin Kudu tana da ƙalubale. Mai girma sakataren jihar Jigawa, ya kamata a ce a yanzu wallahi 'yan siyasa da matasa da yara da manya da akwato da mazaɓa ya zamanto cewa duk mazaɓar da aka je ko duk wani akwatin da aka je an samu mutanen da za su ɗaga hannu su yi tutiya su ce a wannan lokacin na Malam Bala Ibrahim Masa suka samu ci gaba. Mai girma sakataren gwamnati, a yi ƙoƙari a dawo a gyara siyasa tun da ka iya ta, a zo a taimaki 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, a zo a taimaki 'yan ƙaramar hukumar. Domin ne domin kujera ce da mai girma gwamna ya baka, yake ganin gaba ɗaya zaka iya yafe waɗannan matsalolin. Don haka ba maganar ƙalubalanta, Allah ya kawo yanzu lokacin ka ne a wannan gwamnatin ta ɗan moɗi. Wallahi duk abin da Malam Bala ya je ya karanta wa mai girma gwamna akan matsalar al'umma ta tabbata.
Yakubu Abbawaza kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Bayan kammala jawabinsa ne sai na Baliya mai dama daga jam'iyyar PDP shi ma ya shigo domin taka rawar siyasarsa har da digilgile da yake sabo da yi gaigawa da gatsine. Da Baliyan a yau ya koma ne fannin 'yan yabo.
Mai girma gwamna, mun sake ba da shawarwari game da irin yanda masoyansa suke taimakon al'umma ƙauye da birni. Idan ka ɗauko ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mai girma Bashir Mangu iya taimakon dukkanin mutanen da ba ɗan PDP kawai magana yake ta al'umma. Domin Bashir Mangu mutum ne jarumi, ba ruwansu da maganar ko ɗan APC ko ɗan PDP, kawai ne iya taimakon al'umma a matsayi na nauyi su sauke hakkin al'umma.
Kai ma ca kai fa a matsayin nauyi, a matsayinsa na jami'in gwamnati, anya ba wani ba zai ce ba aiki bane ba?
To mutum nawa ne wanda suke APC ba ruwansu da al'umma, kawai an naɗa su suna ɗiban roman dimokuraɗiyya, ba ruwansu ko. Amma Bashir Mangu iyayi Dutse, Birnin Kudu, ko ina ya shiga, taimakonsa ya bazu ƙauye da birni. Saboda haka muke haska gwamna irin waɗannan mutanen masoyanka ne. Idan ka dawo Dutse, muna da injiniya Zabana, ɗan malamai ne, saboda haka ya san darajar ilimi, ya bi makarantar mu ta Galadima, yanzu haka aiki ya kusan kammala. Ɗan kwangila ya tafi ya zaɓo aluminium kwano original a zo a mai da shi a wannan makaranta. Wannan injiniya shi ma ƙwararre ne, Zabana, iya bai jiha Jigawa gudunmawa.
Ba buƙatar siyasa ba.
A shi ba Zabana ba ɗan siyasa ba ne. Zabana mutum ne wanda yake son Dutse, yake taimakon 'yan Dutse zage ta da cikin birninta. Saboda haka mu mutanen Galadima da mutanen Dutse muna yaba Zabana, kuma muna murna mu 'yan Dutse da muka samu Zabana. Domin a yanzu haka ya dawo unguwar Zai, ita ma tana nan, ya sanar da gwamnati ana nan an ɗaye wannan makaranta ana gyara ta.
Na Maliya mai dama kenan daga jam'iyyar PDP, wanda da haka za mu koma fannin 'yan martani, inda Musa mai hoto daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke mai da martani kan wata magana da ya ce wani yayi a shirinmu da ya gabata.
Ina kira ga ɗan uwana ɗan mai faɗa albarkacin bakinsa ɗan garin Ƙetarawa, idan za ka riƙa tsallaka ka tabbatar kana duba hagu ka duba dama, ko kuma kar ka yadda a yi maka dindimi. Ba don komai ba, al'umma suna kallon ka kuma suna sauraron me kake faɗa. Kuma meye ma na shiga masallaci dan za ka yi magana har sai kana yin rantsuwa? To ai wannan ni abin da kake bani mamaki ke bani cewa fa aka yi idan da gaskiya makaho idan ya shiga caca in yi ci sai a bashi, amma abin da ka faɗa ji yau shi kake, kuma kana ya shiga masallaci har kana kwalla kiran sallah. Ko ya fahimta ta a faɗan albarkacin bakin ba sai ka zo kana wani. Sannan kuma ina so ka sani ɗan Ƙetarawa, al'amarin mulki da shugabanci idan ka zo ka faɗi magana to mazalta masu hankali masu nazari suna bibiyar mai mutum ya faɗa. Kuma ina so ka sani ita harkar gidan rediyo da kake ganin ta wuce tsammanin ka, ba don komai ba a wannan gidan rediyo baka zo kana kiran wasu dakaru su zo wai su taya ka akan a ci gaba da kaiwa shugaban karama kuma Birnin Kudu farmaki na lugudan baka. Sun saurare ka? Ba su saurare ka ba. Dan me? San san ba akan ka'ida kake ba. Su da kansu da kake magana a kansu sun yarda da abin da mu muke faɗa. Ƙungiyar mu ta masu kare muradin Builder Dr. Muhammad Uba, yau ka ji su, yau ka ji su ne domin sun tabbatar abin da muke faɗa gaskiya ne. To muna baka shawara dan Ƙetarawa, ka riƙa sanin abin da zaka faɗi, amma kai baka kai mu riƙa mayar maka da martani ba. Shi yasa kaga duk wannan tsallan baɗakin da kake yi ba ma gaya maka, saboda haka ba ma jin kana daga cikin wanda ya kamata mu riƙa kaiwa farmaki. Su waɗancan da ke mun san dakaru ne, ai kaga yadda muka riƙa lugudan labba da su, a ƙarshe gaskiya ta yalinta. Saboda haka ina baka shawara dan Ƙetarawa, ka shiga ka san me kake cewa kuma ka san me zaka faɗi. Saboda haka Yulda Dr. Muhammad Uba, shugaban ƙaramar Birnin Kudu, ka sani cewa mulkin da yake a ƙaramar Birnin Kudu bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane.
Tarkashi. Musa mai hoto kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar BK.
Kalamansa na zuwa ne lokacin da Honorable Guda Kantoga ke kira ga shugabancin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar tasu da su taimaka su ɗau nauyin al'ummar da ke wajen Birnin Kudu domin yin rijistar zaɓe. Tunda ya ce ƙuri'arka 'yancinka, kuma sai da ita ne za ka zaɓi wanda kake so.
Matsalolin da suke faruwa akan musamman ma akan harkar rijistar zaɓe. Mu 'yan ƙauyen Gwandu muna cikin ƙalubale akan rahin rijista da ba mu da yanda za mu yi mu yi ta. Saboda duk sanda aka ce sai mun zo lokacin gama mu yi, to akwai mutanen da ba zai yiwu ba a yi din. Saboda idan za a lokacin da ake cewa ciyama yana tura mota ta ɗauko masu yi, idan aka tura mutum je aka tura mota ɗauko, idan akwai mutum 500 waɗanda za su yi a garin, he mota ta je ɗauko mutum bakwai ko 10, shikenan an gama. Kuma ƙuri'ar duk iya kurarin ɗan siyasa ƙuri'arsa. To muna samun naƙasu a akwatuna, a ce an ƙuri'a ya kaga katon akwatu an samu ƙuri'a ba ta fi 40 ba ko 50. To wannan rayin rijista ne, kuma mun wayar da mutanen mu kai akan a zo a yi rijista, zuwa rijista. Kuma mun ce chairman ɗin ƙaramar hukuma ya sa hannu ya dan a samu a yi ƙuri'a a yi rijistar nan, domin ita rijistar nan ita ce makamin ɗan siyasa. Duk abin da za ka yi ka taimaki wanda kake so, in baka da ƙuri'a aikin banza ne.
To yanzu me ya kiran ka ga su mahukunta na ƙaramar
Ina kira ga mahukunta ƙaramar hukumar Birnin Kudu da su duba wannan lamari, musamman ma ina roƙo ga ƙungiyar Muryar Birnin Kudu da su taimaka su sa baki a cikin wannan abu don mu samu nasara a cikin sa. Saboda akwai naƙasu a cikin wannan tsarin, in dai ba a taimake mu an ci mazaɓa mazaɓa ba, to wallahi ƙuri'ar ba ta samu a gurin mu ba. Domin mutanen mu mata da maza, yara da ƙanana suna so su yi ƙuri'ar nan, babu ƙuri'ar nan. Kuma duk abin da zaka yi da ƙuri'ar zai yiwu. Saboda haka muna roƙo don Allah mahukuntan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, musamman 'yan ƙungiyoyin Muryar Birnin Kudu, da Allah yana roƙo da su ba da shawara akan ciyamannin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ya ba da yanda za a yi abu kowace mazaɓa ko mutum uku uku ne a ce a je a yi musu. Wannan shine zai kawo nasara ga ƙuri'ar zaɓen da za a yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Guda Abdullahi Kantoga kenan daga jam'iyyar APC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Dattijo Isa Mai Turare Gilima daga ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa, shi kuma ke yaba gwamnatin jihar Jigawa da kuma Malam Umar Namadi sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce suna gudanarwa.
Abin da yasa nake biye da gwamnatin, gwamnatin tana tare da jama'a, ni kuma duk wanda yake tare da jama'a ina tare da shi. Allah ne ya kawo mu wannan lokacin, yanzu lokacin mu ne, jama'a a yi haƙuri, duk wanda lokacinsa ya zo da shi za a tafi. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Jigawa gaba ɗayan mu, mazan mu da matan mu da yaran mu da manyan mu, mu ci gaba da addu'a, mu kula da gwamnatin nan. Yanzu duk wanda aka ce da kai ciwon koda ya same shi, a zaman mu na mu marasa ƙarfi masu ɗan ƙaramin aljihu, ciwon kodan nan fa ba ƙaramin kuɗi yake ci.
Wai akwai wanda ba sa gwamnatin uzuri ne?
To akwai mana wanda suke gaggawa, shi ai al'amarin arziki ba na gaggawa ba ne, idan ka bi sannu inda duk kake so Allah ya kai ka sai ya kai ka, amma in kai garaje ba za ka kai gurin ba.
Wani zai ce kamar gazawa ce ba kwa so a fito da ita ta gwamnati.
Ba maganar gazawa ba ne, ai mutane su fahimta da gwamnatin, ai ba a taɓa yin gwamnatin da ta mai da himma da hankalinta akan al'umma irin wannan gwamnati ba. Domin duk mutumin da ya ce ka kula da lafiyarka kuma ya baka abubuwan da za ka gyara lafiyarka ya kawo maka sauƙi, to kai masa addu'a. Wankin nan na koda, ciwon nan na koda, Allah raba al'umma da shi. Da wankin nan da ɗaukar nauyinsa duka gwamnati ta yassarewa al'umma, wanda duk Allah ya sa ya samu wannan damuwa a kowane lungu yake ya matso dab da gwamnati. Gwamnati ta yassare ta kawo wannan asibiti wanda za a kyautata.
Wai ba aikin gwamnati ba ne dama yin waɗannan abubuwa?
Yo aikin gwamnatin, gwamnati nawa aka yi wacce bata kula da waɗannan ayyukan ba? Gwamnati nawa aka yi wacce ita abin da ta sa a gabanta ta yi takidi, ta tara ta matsu jama'ar al'ummar, ta ajiye wannan kuɗin a lalitar gwamnatinta? Amma Allah a jib du'a ya kawo mana gwamnatin da ita ba ta da buƙatar komai ga al'umma. Abin da take buƙata ga al'umma addu'a.
Tun da muna layin dattawa kisan gemu, bari mu ɗau kalaman dattijo Muhammadu Kura Guruf daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kyawa, wanda shi ba kalaman nasa tushiya ce ta bisawun dawa kan kalaman Isa Mai Turare Giliban.
Daɗe jaddada goyon bayana da mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna kullum akan ka'idar mu yabe shi muna yabansa. Mu shi ɗan moɗi Malam Nagaru.
Da aka yi
Da aka yi aikin jihar nan, gwamna a jihar nan duk wani kabar kabar na gwamnati ya yi, mun ga ya ƙara. Saboda haka mai girma gwamna, akwai mutanen da suke zakurai wanda suke biya ma buƙata, kuma a jihar nan suke yin abin da komai ake irin wannan mutanen. Mai girma gwamna, in dai dan Allah ke za a nemi mukamai nan gaba, to dan Uwar jam'iyya ce a zaɓe ne in famu kai duk wani abu irin wannan mutane su ya kamata a waiwaice su suka riƙe da jihar nan.
Irin su waye?
Irin su gwamnan matasa Bashir Mangu, mutumin da a jihar Jigawa ya kar PDP ba ta ƙanana hukumomi, ya jihar Jigawa gaba ɗaya. Bashir Mangu ya kai PDP ta mutu kurin kus, ta kama ya shafi Najeriya gaba ɗaya ma. Najeriya babu ɗan PDP, babu ɗan akwat, babu koma wace siyasa a ƙasar nan. Saboda haka wannan jajirtacce ne, wannan mutum abin da yake Allah saka ma, wannan mutum abin da yake Allah ya dawo masa. Mu ma muna fatan Allah ba mu ma a ƙarƙashin sa muke. Duk dattijo na Bashir Mango ya kai ɗa. Daga nan nake so in daɗa bayyana wannan mutum na biyu shine shugaban ƴan gwangwan. Wannan mutane abin da suke a ƙasar nan, alhamdulillah, kuma buƙatar su in Allah da ya biya. Nake kuma bayyana Mustapha Makama Kyawa da musu haƙuri, wannan hakurin da yake ya zaga zaga ne jihar nan ta ce fito karama kuma bakwai ya fito ne mu takarar sanata. Daga nan sai hasken Kyawa. Wai mutane su ce waye hasken Kyawa? Malam Isa shine hasken Kyawa. Wannan mutum abin da yake a ƙasar nan Allah ya dawo masa, kuma Allah ya bashi karama hukumar Dutse da Kyawa. Daga ƙarshe nake sa PS ina Labaran, shi ma mutum ne ba ɗan siyasa ba, amma abin da yake wa jama'a Allah biya mana buƙata.
Dattijo Muhammadu Kura Gurum kenan daga jam'iyyar APC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Umar Ibrahim Gidan Jeji shi ma ya shigo domin jinjina da kuma yabo irin na siyasa.
Domin na mika godiya ga mai girma gwamna tare da Alhaji Yaya Uba Ambassador Kafin Gana. Alhaji Yaya Uba Ambassador Kafin Gana mutumin kirki ne wanda a madadin na Fulani na kan mika saƙon godiya gare shi. Wato Alhaji Yaya Uba babu abin da bai mana ba sai dai fatan alkhairi.
Kamar wani zai ce menene abubuwan da zaka buga misali na abubuwan da yake wa 'yan yankin Kafin Gana da ma karamar hukumar ta Birnin Kudu?
Wato Alhaji Yaya Uba abin da yake a yankin karamar hukumar Birnin Kudu da ma Kafin Gana da gyaran makarantu da masallatai da rijiyoyi da taimakawa ɗalibai abubuwa ne wanda ba ma isa in lissafa maka iya abin da Alhaji Yaya Uba yake a yankunan mu ba, sai dai mu taya shi da fatan alkhairi. A madadina Umar Ibrahim Gidan Jeji, wanda Fulani da kansu su suka ma wakilce ni akan cewar in mika wannan saƙon godiya din akan abubuwan da yake yi mana.
Amma wanda zai ce kamar a matsayinsa na jami'in gwamnati aiki ne da ya rataya a kansa irin waɗannan abubuwa da kake magana.
Ai akwai wanda ayyukan gwamnatin ne a kansu. Shi Alhaji Yaya Uba idan ka duba yanzu bai da wanda zai ce yau ya zaɓe shi a siyasance. To amma abubuwan da yake yi din wanda ko 'yan siyasan ɗaya daga cikinsu waɗansu ba lallai su yi abubuwan da yake yi ba. Amma Alhaji Yaya Uba har ga Allah mutum ne wanda ya cancanci a yabe shi a ko'ina ne. Saboda haka muna taya shi da farin ciki da kuma Allah ya ƙara ma wannan kujerar tasa albarka, da shi da mai girma gwamna muna musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya ƙara ninninka alkhairansu.
Umar Ibrahim Gidan Jeji kenan. Wanda da haka za mu koma tare bulaliyar majalisar kansilolin karamar hukumar Dutse, Honorable Gambo da Yadu, wanda a yau aka ɗaura auren ɗiyarsa. Ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, Abdulrazak na Kakashuwa mai lakabin gaskiyar lamari, ya shigo ɗauke da kalaman ban gajiya ga waɗanda suka halarci ɗaurin auren.
Muna ga al'ummar jihar Jigawa cewar malam yana kan daidai kuma malam yana yin abin da ya kamata yi. Godiya ta musamman ga al'ummar jihar Jigawa yadda suke ba dukkan wani ɗan jam'iyyar APC da kuma APC haɗin kai. Kafin in yi nisa, zan miƙa godiya ta ne ta musamman ga dukkan 'yan jam'iyyar APC maza da mata wanda suka zo aka hallara ɗaurin auren sakataren ƙungiyar sojojin baka na Yassa, Malam Gambo da Yanu a Marabasa. Muna godiya dukkan al'ummar da suka halarci wannan. Ba zan kama su, amma dai manya-manyan mutane sun halarta kuma mun ji daɗi, muna godiya. Magana ta gaba, mai girma gwamnan jihar Jigawa, haɗin kai da muka samu a jihar Jigawa na ayyukan da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake, Malam Umar Namadi Dakta FCA, shine kawo in ana abu na mutum ɗaya na ɗan jam'iyya za ka ga an haɗu an haɗa kai. Alhamdulillah, muna roƙon wannan.
Gaskiyar lamari ba dai ko dan dai inda baki ya karkata ne kawai nan yau yake zuba.
Ba haka bane, ai kowa ga yadda aka haɗa kan jihar gaba ɗaya. Alhamdulillah, godiya ta musamman ga kwamandan yaƙi Alhaji Salisu a tafi Bamboy, wannan ya halarci gurin nan, guri ya da ɗinkewa, abubuwa suka tafi yadda ya kamata. Saboda haka a madadin ƙungiyar sojojin bakan jihar Jigawa muna wa kowa wanda ya halarci wannan ɗaura aure godiya, ko muna wa mujahida Hajiya Hadiza Umar Namadi godiya bisa yadda ta yi tilitili kuma ta turo wakilanta suka zo halartar ɗaurin auren wannan babban sakatare namu na ƙungiyar sojojin baka. Alhamdulillah, muna godiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na Kakashuwa kenan mai lakabin gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC. Wanda da haka ne kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya.
A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba, Injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.